A duk lokacin da kuka ji wasu labarai sai ku ɗauka ƙarya ake faɗi, kafin ka gani ko kuma ka haɗu da wanda abin ya shafa. Wannan mutumin da kuke gani dai ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, har auraraki guda tara. Kuma wani abin kunyar da ya aikata shi ne ya kori dukkanin matan nasa tun daga ta farko har zuwa ta ƙarshen su. Abu ne mai matuƙar wahala wajen wasu iya auren mace tara, amma ya fi zama abin ta'ajibi cewa an kore su gaba ɗayansu bayan aure, inda a baya ake tsaka da soyewa a cikin mata tara da yara har ma da jikoki, amma yanzu ya koma rayuwar kaɗaici. Tun bayan da ya zartar da hukuncin kori dukkan waɗannan matan nashi, to shi menene ya faru haka ga wannan mutumin, kuma menene dalilinsa na korar matan nashi ya dawo rayuwar kaɗaici shi kaɗai? Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Daga inda kake kallon wannan bidiyon a yanzu zuwa inda wannan mutumin yake tafiya ce mai nisa a ƙasar Tanzania, amma yanzu za ku ji da labarin wannan mutumin ya zama na musamman.
Mimi kwa jina naitwa Asmani Saidi.
Yace sunana Asman Sa'idi kuma shekaruna 61, ina zama a ƙauyen Hombolo ƙarƙashin Dodoma. Mun tashi ne a wannan ƙauyen na nahiyar Afirka mai cike da raya al'adu, kuma ƙaddara ta sa na yi aure, kuma addinin da muke bi ya sahale mana ƙarin wasu matan, wanda hakan ne ya sa na yi aure har zuwa mata tara. Wani abin takaici da matsin lamba ya sa na yi watsi da su gaba ɗaya a lokaci ɗaya. A baya dai wannan magidancin da kuke gani ya yi rayuwar farin ciki da iyalansa da suka ƙunshi 'ya'yansa, matansa da kuma jikokinsa, inda a kowane lokacin yake tabbatar da kowa na cikin wadata ba tare da kukan rashi ba. Ya kasance jajirtaccen namiji kuma mahaifi irin na bugawa a jarida, amma daga bisani ya taka bakin faranti.
Lakini nimeamua wote.
Ya ce na ɗauki matana duk a matsayi iri ɗaya, inda ni nake ba kowace haƙƙinta daidai da kowace. Ana haka dai wata rana suka ƙulla makirci wanda na gano shi ta dalilin wani ɗaya daga cikin 'ya'yana, inda ya ce mani, baba, matanka na ƙulla maka wani makircin kashe ka domin su gaji dukkan dukiyarka. Da na tambaye shi gaskiyar magana ya bani tabbaci da gaske ne fa. Bayan da na samu wannan bayanin ne sai na ga akwai buƙatar samun ma kaina kariya. Abun akwai ban mamaki duk da irin yadda nake ƙoƙarin biya musu buƙatunsu da kuma kula da su, amma su ƙullace ni a ransu. Kuma bugu da ƙari biri ya yi kama da mutum, domin dukkanin matan nawa halayyarsu ta canza a wancan lokaci. Abun ya bani mamaki matuƙa. Duk da dai ba shi da wata tsayayyar hujjar da ya dogara da ita akan zargin da yake yi musu, kuma abin da ya gani ko ya ji bai isa ya zama masa hujja ba na ɗaukar matakin da ya ɗauka a kansu ba. A lokacin da ya dawo gida daga wajen aiki ya ci masu ne suna tattauna wasu maganganu har ana ƙasa-ƙasa da murya, hakan ne tabbatar masa da cewa ana ƙoƙarin kashe shi ne, amma dai ba su cimma matsaya ba. Wannan ne ya ba shi tabbacin cewa kowane lokaci daga yanzu zai iya rasa rayuwarsa. Wannan ne ya sa ya zartar da wannan hukunci na rabuwa da su gaba ɗaya.
Nawajali kama
Ya ce na cimma matsayar korarsu ne take, to a wannan ranar nake faɗa masu cewa ko dai su koma gidajensu ko kuma su samu wani waje, saboda ni bana da ra'ayin sake ci gaba da zama tare da su. Duk da muna da ɗiya kuma sun amince su je da su, abin da nake buƙata shine ba su kulawa ta mahaifi, inda a yanzu nake gudanar da rayuwata ni kaɗai. Akwai dai wata karin magana da ke cewa ina amfanin samun abin duniya a mutu a bar shi, babu abin da ake iya fansar rai a duniya. Na shirya ba wa rayuwata kariya tare da iya rabuwa da komai. Iya jure rayuwar kaɗaici bayan zama da mata tara ba abu ne mai sauƙi ba, amma don ba wa rayuwarsa kariya ya amince da duk abin da zai faru ya faru. A yanzu dai ya fi jin daɗin rayuwarsa shi kaɗai fiye da yadda yake rayuwarsa a baya.
Huyo mmoja huyo.
Tun bayan da suka bar ni nake ta ƙoƙarin neman Mariya, wadda ta kasance ta ƙarshe ko kuma mafi ƙananan shekaru a cikin matan nawa tara da nake matuƙar ƙauna. Na kira ta na ce mata ta dawo ɗakinta domin mu samu damar tattauna wasu maganganu ne da za ta dawo, amma ta ƙi amincewa. Ko da yake ni a wajena ma hakan ci gaba ne ta wata fuskar, duba da yadda nake kasancewa cikin farin cikin da ban taɓa shiga ba, kuma bani da wani burin sake yin aure a nan gaba. A yanzu haka dai Sa'idi ya lashe takobin yi wa kansa duk wani aikin cikin gida da kanshi, inda yake share gida, yin wanke-wanke da kuma dafa wa kansa abinci. Wani lokacin yakan ji wani iri a wannan rayuwar ta kaɗaici, duk da wannan yanayi kan ba shi damar shirya fuskantar gwagwarmayar rayuwa fiye da a lokacin da yake tare da matan nasa da yaransa.
Lakini hakuna kizuri.
Ya ce a wasu lokutan nakan ji babu daɗi, amma sakamakon abin da ya faru a baya Nakan ji wasai ta yadda nake himmatuwa wajen gina rayuwata. A kowace maraice nakan fita yawon shaƙatawa gidajen da ke maƙwabtaka da mu, na kuma gode wa wadatar yanayi mai daɗi kafin na wuce zuwa gida. Wannan dai shine babban aikina, musamman ma a lokacin da bani da wani aikin yi a gabana. Irin wannan shawagin na tafiya a ƙasa yakan ƙara lafiyar jijiyoyin mutum da kuma rage ƙullewar gwiwoyinsa tare da baka damar jin wasai. Babu wani hargitsi ko takurawa. A gefe ɗaya, irin waɗannan shawagin kan zama babbar ribar ƙafa. Mutane da yawa ana ganin laifinsa, inda suke cewa babu yadda za a yi a ce dukkanin matansa sun guje shi, sai dai idan akwai wani laifi ta ɓangarensa, domin kwata-kwata abun bai bada ma'ana ba. Ta yadda za a ce ka kori dukkanin matanka a lokaci guda, inda wasu ma ke kiransa da sakaran namiji, amma sai ya banza da su, domin ya san cewa mutane sun ƙware sosai wajen gano abin da bai gano su ba, mai kyau ko akasin haka, inda yake yin biris da lamuransu tare da amannar cewa ba shi da wani laifi a hukuncin da ya zaɓar ma kanshi, kuma babu ruwan shi da tunanin wasu a kan shi.
Unamsema sio.
Ya ce a yanzu bani da wani shirin ƙara aure, ina buƙatar lokaci domin duba sake yiwuwar hakan na gani ko zan iya sake dawo da abun da ya wuce. Wataƙila nan da shekara 1 zuwa 2 abin zai daidaita, amma kafin can ba zan iya cewa komai ba. Allah ne kaɗai ya san abin da gobe za ta haifar, musamman ma a wannan gaɓar da ake ganin kamar babu wadda za ta iya sake aure na daga cikin matan da na rabu da su, kuma har yanzu ban samu wata ba. To wannan ne ya zama dole na jira ko kuma na yanke hukuncin ƙin sake aure har abada. Ba dai zan iya cewa ga abin da zai faru ba a nan gaba. Ƙulla ƙauna shine asalin bayyanar mu, kuma tana kawo farin ciki da jin kasancewar ka na musamman ga wanda kake so ko yake son ka. A labarin Sa'idi akwai abu na musamman duk da ƙalubalen da ke ciki da kuma bayyana wata gaskiyar. Kowane mutum na buƙatar abokin rayuwa, amma samun nagari ne babban matsala. Abokin zama na ƙwarai shine wanda ka iya tsaya maka duk wuya duk rintsi, kuma cikin fahimtar juna kan yadda kake fama da rayuwa a lokacin kunci da farin ciki. Na so dai a ce na samu irin haka a wajen matana, amma kash, sai lamarin ya canja, wanda ya kai ni ga rayuwar kaɗaici. Iyali su ne komai, a taimaki juna a lokaci mai daɗi da akasin haka. Samun abokin rayuwa na gari shine ke tabbatar da farin cikin ma'aurata a cikin al'amuransu na yau da kullum. A bisa al'adar mu dai aure wata haɗakar taimakekeniya ce, don haka akwai buƙatar sanin wanda za ka aura, kuma halaye na gari ne abun dubawa a koda yaushe. Duk da ni ban dace ba, amma akwai abokina wanda shi kam ya dace, inda yake cikin shekara ta 20 tare da matarsa, inda suke gudanar da rayuwarsu cikin taimakekeniya, kuma soyayyarsu sai ƙara girma take yi. Wani abu kenan da na rasa a cikin tawa rayuwar ta aure na.
From his experience,
A iya gogewar da ya samu a zamantakewar aure, wannan ne yasa yake son shawarta waɗanda ba su yi aure ba zuwa yanzu, cewa akwai lokacin da wanda kake so zai ce maka eh, amma a zuciyarsa a'a yake nufi, ko ya ce maka a'a, amma a zuciyarsa yana nufin eh. Haka zalika a fahimtar abokin rayuwa mace ko namiji abu ne mai matuƙar wahala a wannan duniyar da muke ciki.
Sasa mimi ninachotaka mimi kukizungumza
To the younger individuals watching this, I don't want to discourage you from getting married.
Ya ce ga waɗanda ba su yi aure ba kuma suna kallo na a wannan lokaci, ba wai ina son hana ku aure ba ne, sai dai ina so ku lura da wasu halaye kafin amincewar ku zama ma'aurata.
However, it is important to consider certain factors before tying the knot.
Labarin wannan bawan Allah Sa'idi ya tabbatar mana da cewa zaman aure sai an shirya kuma ɗan haƙuri ne. Haka zalika akwai buƙatar yin bincike domin binciko wasu halaye na gari. Mun gode da lokacinku, da fatar za ku yi mana subscribing.